Inda ɗan sanda ya yi wa wata mata da ta kai kara ofishinsu fyaɗe, ashe kuma tana da kanjamau. Lamarin ya faru ne a yankin ZRB Ƙwarai Urban da ke ƙasar Zimbabwe. Matar mai shekara 30 ta je ofishin 'yan sanda inda ta kai karan mijinta. Ta gaya masa cewa mijinta yana cin zarafinta. Ɗan sandan ya nemi matar ta kai shi gidanta, inda suka je don kama mijin nata, amma ba su tarar da shi ba. Suka ringa bi guri-guri suna neman mijin nata, amma ba su gan shi ba. A ƙarshe ɗan sandan ya nemi matar ta yi lalata da shi, inda ya yi mata alkawari zai hukunta mijinta sosai, amma ta kiya. A nan ne ya kama ta da ƙarfi zuwa wani waje zai yi mata fyaɗe. Ta gaya masa cewa tana da cutar kanjamau, amma ya ce mata yana da kwaroron roba. Ya cire kwaroron robar ya yi amfani da shi ya yi mata fyaɗe. An kama shi an gurfanar da shi a gaban kotu, inda daga baya alkalin ya ɗaga karan zuwa 31 ga watan Mayu bayan saurari korafin mai kara. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.